Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan wato yadda haka suke yi wajen sace wannan Facebook account. Kamar yadda kuka sani, yanzu ana yayin sace Facebook account sosai da sosai. Kana cikin amfani da Facebook ɗinka, kawai za ga wani ya sace maka shi. Ana yawan samun wannan cases ɗin da dama. To akwai hanyoyin da su wannan masu sace Facebook suke yi domin su sace wa mutum Facebook account nasa. Wanda wayannan wanda suke sace Facebook account ana kiransu da scammers, wasu kuma su ce hackers. To suna bin hanyoyi da dama domin su sace maka wannan Facebook account naka, su raba ka da shi. Daga cikin hanyoyin da suke bi, idan kun biyo tun daga farkon bidiyon za ku gani. Kafin mu ce, wanda bai danna alamar nan ta subscribe ba ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da aka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani, gashi ina cikin Facebook. Kamar yadda kuka sani, dole idan mutum yana Facebook, dole ya kasance cewa za ka yi adding friend, wato za ka wato yi adding ɗin friend, za ka ƙara abokai domin ka tara abokai wanda za ku dinga hulɗa da su a cikin Facebook. Sannan idan kana yin Facebook, zai zama da cewa ka yi joining da wasu group group da kuma page page da kai wa liking. To a wurin yin wato add friend nan da joining ɗin group da kuma page page da kuma chatting da kake yi a da kai wato abokanka, a nan za a iya cutar ka domin a sace maka Facebook account ɗinka. Hanyar za a bi a sace maka wannan Facebook account ɗinka shine, misali nan gurin mai kuke gani, nan wajen chatting ɗina ne. Yawwa, wani gashi nan wani. Kamar yadda kuke gani, ga wani chatting mun yi da wani. Don gashi na ya turo min da wani message, "Join my PB group." Gashi na ce in join da wannan nisa, da join da group ɗinsa a Facebook. Wannan abokina ne, muna chatting da shi. To yanzu misali bari in danna link ɗin ku gani. Kamar yadda kuke gani, da na danna link ɗin, gashi nan wai ya nuna min wai sai na yi login da Facebook account ɗina, sannan kuma wai sai na yi login, sannan wai zan yi joining da wai group. To kun ga wannan wai kawai wai yana so ya yi scamming ɗin account ɗina ne, yana so ya yi hacking ɗin Facebook account ɗina. Saboda duk inda ka zo join ɗin group ka ce kaga an nuna maka cewar ka yi wato ka yi login sannan ka yi continue, to wannan kawai scammer ne. Kana sakawa kai tsaye kawai ka rasa Facebook account ɗinka. To haka ko a ina ma da yake Facebook account yanzu ya bazu sosai, ana yin login da shi kamar yadda ake login da Gmail account. Ko a games da yawa ana, ko in dai game ana amfani da Gmail, to zaka samu cewa akwai Facebook, zaka iya join da Facebook ɗinka. Ko a Instagram zaka iya join da Facebook ɗinka, ka yi continue, ka yi login da Facebook. Kusan abubuwa da yawa ana login da Facebook, saboda Facebook duniya ne, ana amfani da shi sosai sosai. Shi yasa ake cutar mutane ta cikin Facebook. To kun ga wannan group ne, normal group wanda kuka sani na wato Facebook, amma gashi nan ya ce mun wato in yi login, in zuba bayanai na saboda in yi continue domin na shiga shi wannan group nashi. To kai tsaye idan dai mutum ya turo maka da irin wannan ya ce kai login, kawai kai tsaye kawai kar ka saka bayananka kuma a ina ne. In dai ba ka tabbatar da wani application ne wanda yake sahihi ba, wanda ka ɗauko shi a cikin Play Store, wanda su ne suka ce ka zuba bayananka, wannan shi ne kai tsaye za ka iya zuba bayananka ba tare da ka yi wani fargaba ba. Kun ga wannan da na sa kawai shi kenan ya yi scamming ɗina. To ni kuma sai na gano shi, shi ne na gina yi abun nan, har nake tambayar sa me dalilin da yasa dole dole sai na yi login sannan zan tafi, har yake cewa zai turo min da direct link da zan bi. To kai tsaye da zarar ka ga irin wannan, kai tsaye kar ka saki ka zuba bayananka, domin kana yin haka kai tsaye kawai za a ƙwace maka.
Musamman ma da ake amfani da Facebook account wajen yin login ɗin games da yawa da account account. Kaga an sace maka shi, in kana da page a ciki, ka riga ka yi losing ɗinsa. Kuma masu yin wannan scamming ɗin kamfu, wato manya-manyan mutane ne, page page da kamfanonuwa suna yin amfani da shi ne domin su dinga posting ɗin wata hajarsu ko kasuwarsu ko wani website nasu. Musamman ma a ce account ɗinka na wannan, wato kai guy ne, kana posting, kana samun like sosai, to an fi sace irin wannan account ɗin. Kai da duk da za su yi duk mai yiwuwa domin su sace maka, ko dai a yaudare ka kai login da kanka, ko kuma a san yadda za a yi wata hanya ta daban domin a sace maka wannan account. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi wal, sannan kada ka manta idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.